أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan rana mai albarka, a daidai wannan zama da muka fara, zama mai taken ƙa'idodin ahalus sunnati wal jama'a, yadda suke bi wajen yaɗa da'awarsu a jiya da yau, wadda a yau insha Allahu ta'ala, a jiya mun ɗauko bayani sai lokaci ya yi. Insha Allahu ta'ala yau maudu'i guda biyu ya rage mana. Maudu'i na farko ta ce maudu'i akan ikhtilaful ulama, saɓanin malamai, yadda malamai idan sun yi saɓani ake fuskantar saɓanin su a jiya da yau. Sannan kuma ar-raddu alal mukhalif sunni kana au bid'i, sa raddi ma wanda ya saba. Da mu jiya ake yin raddi ma wanda ya saba, kuma matsayin raddi a wajen yake a wajen Ahlus sunna. Idan mutum ya saba, yaya ake masa raddi? Akwai bambanci tsakanin raddi wa Ahlus sunna da kuma raddi da dan bid'a. Mai hukuncin waɗanda suke zama su suna karantarwa su ce ba ruwansu da raddi? Wannan insha Allahu ta'ala shine abin da za mu tattauna. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Karatun da za mu yi yau karatu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman ga ɗaliban ilimi, ɗalibai Ahlus sunna masu tasowa. Le yana da kyau su fahimci a wannan matsaya wadda za mu karanta ta a yau. Matsaya ce mai matuƙar muhimmancin gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Zan yi dogaro da littattafai kaman haka. Na farko zan yi karatu a cikin littafi mai suna At-Tamhid na Ibn Abdul Barri, da muhimmanci akan abin da ya shafi karantar da tauhidi. Akwai littafin Ad-Durrun Nadid fi Ikhlasi Kalimatit Tauhid na Muhammad bin Ali Shaukani. Sannan kuma akwai Al-Itisam na Imam Shatibi. Idan mun zo bayani akan raddi, za mu taɓa littattafai da yawa haka. Akwai irin su Albawa'is, akwai irin su Ar-Raddu alal Jahamiyya. Allah ya datar da mu. Sabanin malamai, wannan shine abin da za mu fara tattaunawa a yau insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Malamai idan sun yi saɓani, ya ake fuskantar saɓaninsu? Shin wajibi ne malamanmu su zauna ba za su yi saɓani ba, ko kuma idan sun yi saɓani ya kamata mu ɗauka? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna saɓani dai suna yi, kuma kowa kan zauna wa likulli wijhatin huwa muwalliha, kowa yakan tafi akan matafiyarsa ba tare da ta'anif ba. Da haka saɓani ba matsala ba ne, gaba shine shari'a ta hana. Da haka idan mun yi saɓani, za mu yi saɓani da kai, amma kuma matsalar shine mene? In kama gaba da kai. Wannan shine abin da musulunci ya hana. A cikin wannan littafi na Ibn Abdul Barri At-Tamhid, bugun Darul Fikra, shafi na 103, yana faɗa. Za mu kafa dalilan da maganganun suna da yawa, amma dai dan datsi maganan saboda sha'ani na lokaci, za mu yi amfani da lokaci ne. Aka hadisi ya ce haddasana Sa'id bin Nasr qala haddasana Al-Qasim bin Asbaq qala haddasana Ibn Waddah qala haddasana Musa bin Muawiya qala haddasana Abdurrahman bin Mahdi qala haddasana Khalid bin Yazid qala haddasani Abu Ja'far an Rabi' bin Anas an Abi al-Aliya fi qawlihi, daga Abi Aliya akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki: shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu.
Akan wa'annan ayoyi kala ya ce iqamatu din, ya ce tsayuwan addini shine ikhlasuhu, shine tsarkake niyya wajen gabatar da addini. Wala tatafarraqu fihi, wala tatafarraqu fihi, kada ku yi saɓani akan wannan addini. Ai ya ce la tata'adu alaihi, kada ku yi gaba da ƙetare iyaka akan wannan addini. Wa kunu alaihi ikhwana, ko da kun yi saɓani ku kasance ‘yan uwan juna, saɓanin ya zamo akan magana ne. Kale ce sun mazakara bani Isra'il, sa'annan sai ambaci banu Isra'ila, wa hadharahum ay ya'khudhu bi sunnatihim. Sannan Allah madaukakin sarki yayi gargaɗi a wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malam kai yake magana kan cewa sai Allah madaukakin sarki yayi gargaɗi bi ay ya'khudhu bi sunnatihim, akan ayi riko da sunnansu. Kale ya ce wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Basu yi saɓani ba sai dai bayan da ilimi ya zo musu. Ilimin nan ya zo musu suka sanya keta a tsakaninsu. Abul Aliya ya ce baghyan ala duniya, sai ya kasance suka sanya keta a tsakaninsu a nan duniya. Sannan kuma wa mallakaha, Allah Maɗaukakin sarki, wa zukhrufaha wa zinataha, suka sanya ƙawa ta duniya da kuma jin daɗin cikinta. Da haka sai saɓanin nasu ya zama ba saɓani ne na ci gaba ba. Wa sultaniha, sai suka sanya jagororinsu a gaba. Wa innal ladina urisul kitaba min ba'dihim lafi shakkin minhum murib. Malam ya ce wa innal ladina urisul kitaba, lalle wa'inda Allah ya gadar musu da littafi, min ba'dihim, bayan su, da fi shakkin minhum murib. Kala sai ya ce haza min al ikhlas. Kala ya ce min haza al ikhlas, Allah madaukakin sarki sai ya sanya su suka tsarkaka daga wancan. Dan haka abin da wannan batu da Ibn Waddah ya kawo daga Muawiya daga Abdurrahman ibn Mahdi yana ishara ne akan cewa saɓani a tsakani za a iya samu, amma shari'ar musulunci ya hana gaba. Don haka gaba a shari'ar musulunci ba daidai ba ne tsakanin malamai, amma saɓani babu laifi idan malami ya yi saɓani da ɗan uwansa malami, kamar yadda za mu karanta ku ji. A ciki Ibn Abdulbarr ya kawo ce babun zakka zikru dalili fi aqawili salaf ala anna al-ikhtilafa qata'un wa sawab. Yace babi ne wanda zai magana akan maganganun magabata akan cewa lalle annal ikhtilaf, lalle saɓani, khata'un wa sawabun, ana iya samun saɓani wanda yake na kuskure, akwai kuma saɓani wanda yake na daidai. Da haka yake cewa yalzamu talabul hujja indahum, ana buƙata ne duk lokacin da aka samu saɓani to ana bukatan hujja a wajen wanda aka yi saɓani a wajensa. Wa zakara ba'du ma khata'a bihi ba'duhum ba'dan wa ankarahu ba'duhum ala ba'din inda ikhtilafihim. Yace ko da cikin magabata an samu wa'anda a lokacin da aka yi saɓani wani na yin inkari ma wani ala ba'din inda ikhtilafihim, a lokacin da suka yi saɓani. Da haka ba abun mamaki ba ne lokacin da aka samu an yi saɓani, ko da tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna saɓani a tsakaninsu. Kamar idan ka duba hadisin da yake bayani akan haddasana Ubay ibn Ka'ab anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa zakara al-hadisi bi tulihi, qala Abu Umar, qala ya ce kad radda Abu Bakr Siddiq radiyallahu alaihi ma radiyallahu alaihim qawlu sahaba fi ridda wa qala wallahi, haƙiƙa sahabban manzon Allah wasu suna ga lokacin da wasu cikin wanda suka yi zamani da manzon Allah sun yi ridda, sun yadda cewa ba da su ba da zakka ba. To ai Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya tashi zai yake su, sai wasu sabon manzon Allah suka ce a'a, dan mutum ya ce ba zai ba da zakka ba bai halatta a yake shi ba. Wa qala sai ce law mana'uni aqalan mimma a'atuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lajahatuhum alai. Yace inda zai kasance akwai yar raƙuma wanda suke bayarwa a zamanin manzon Allah, yanzu sai suka hana, ya ce wallahi akan wannan zan yake su, saboda yadda sallah take cikin arkanu salat haka zakka take ciki, arkanul islam haka zakka take ciki. To kaga sabanin Abubakar sai saba wa sahabban manzon Allah akan wannan fahimta, amma babu gaba a tsakaninsu. Yace wa qata Umar bin Khattab ikhtilaf ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi takbiri ala aljanaizi wa raddahum ila arba'in. Abu Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yanke hanzari ma wasu sahabban manzon Allah da suke yin kabbara akan gawa sama da huɗu.
Ya yanke ya bari akan guda huɗu, saboda hadisai, akwai hadisan da suka zo za a yi bakwai, za a yi takwas, za a yi shida. To amma sai yanke akan wannan. To kaga wannan dukkanin shi saɓani ne wanda sahabban manzon Allah suke samu tsakaninsu. Akwai inda ma saɓanin takan yi zafi a tsakaninsu. Waraddat Aisha qawlu Abi Huraira. Nana Aisha ta yi raddi akan magana, ta dawo da maganan Abu Huraira. Tace taqta'ul mar'a as-salat, mace tana yanke sallah. Wa kala, tace kana Rasul sallallahu alaihi, manzo Allah sallallahu ya kasance yusalli wa ana mu'ridatun bainahu wa bainal qibla. Tace manzo Allah yakan yi sallah, ni ina kwance a tsakanin, a gabansa, tsakanin shi da alqibla. To ka gani gashi kuma can an ce sallah takan yanke idan mace ta wuce. To kaga Nana Aisha ta mayar da wannan magana. Wannan bai hada ta gaba da Abu Huraira ba radiyallahu ta'ala anhu. Da haka dole ne ɗaliban ilimi su gane, yayin da malami ya zama na malami dan uwansa ya saba masa, kar ka ɗauka daga zaran an saba wa malamin ka to an kama gaba kenan. A'a, wannan kuskure ne. Sabon manzo Allah sukan yi saɓani a tsakaninsu. Wa raddat qawlu Umar, ta mayar da maganan Umar da ya ce almayyitu yu'azzabu bi bukai ahlihi alai, mamaci akan masa azaba da kukan da ake yi a kansa. Wa qala, tace wahum Abu Abdurrahman aw akhta'a aw nasiya. Tace Abu Abdurrahman yayi kuskure ko ya manta. Haka ta faɗa. Tace wahami ne ya samu. Wahima Abu Abdurrahman aw akhta'a wa aw nasiya. Tace babu shakka Abu Abdurrahman ya samu wahami ko kuma yayi kuskure ko yayi mantuwa. To kaga Nana Aisha take mai da maganan abin da ya shafi wato ainihin Umar radiyallahu ta'ala anhu. To kaga kenan ashe a yayin da aka mayar da magananka, aka ce masalan aka mayar saboda wata hujja mai ƙarfi, baya gwada cewa ana gaba da kai ne. Haka ɗalibanka bai kamata su ɗauka ana gaba da kai ba. Wa kadhalika qalat lahu fi umri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iz za'ama Ibnu Umar annahu itamara arba'a umarin. Ta mayar da maganan da Abdullahi Ibn Umar yayi akan umuran manzon Allah. Yace manzon Allah ya umura guda huɗu. Faqalat Aisha, tace haza wahamun minhu, tace wannan kuskure ne daga gare shi Abdullahi Ibn Umar. Ala annahu qad shahida ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umaruhu kulluha ma'a tamara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa salasan. Tace manzo Allah bai umura ba sai dai guda uku kawai. To kaga ta yi inkari akan maganan wa? Akan maganan Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Amma duk da haka Abdullahi Ibn Umar bai yi gaba da ita ba. Wannan ya tabbatar da cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka sun fahimci addini yadda ya dace, kuma suna yin addini ne yadda ya kamata. Amma mu a yanzu idan mutum ya yi kuskure, kana yin gyara, sai gaba ya kullu a tsakaninku. To kaga wannan rashin fahimtar addini ne. Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu sun samu saɓani a tsakanin fahimtarsa da fahimtar Imam Abu Musa al-Ash'ari akan mace wacce za ta shiga gado. Yace qala fi binti wa bintil ibni wa ukhtun innal mala bainal binti wal ukhti nisfani wala shay'a li bintil ibni. Yace lalle akwai dukiya ga ya da yar uwa, tace ya ce suna samun rabi, wala shay'a li bintil ibni, amma yar ya ba ta samun komi. Wa qala lisa'il, aka ce ma mai tambaya, wa'ati Ibn Mas'udin fa innahu sayattabi'ina, ka je ka samu Ibn Mas'ud, idan ka same shi zai bi mu akan fahimtar mu. In ji wa? In ji Abu Musa al-Ash'ari. Aka zo aka samu Ibn Mas'ud, aka tambaye shi, kale ce laqad dalalta izan, ya ce hakika ka bata. Yace Abu Musa al-Ash'ari, hakika ka bata, ka kauce, ba haka ba ne fatawan yake. Wama ana minal muhtadina, ya ce Allah ya samu a cikin shiryayyu. Bal aqda fiha bi qada'i rasulillahi, bal uqdi fiha bi qada'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan yanke hukunci ne da hukuncin da manzon Allah ya yanke. Lil binti an nisf, ya ce mace tana da rabi, walil ibnatil libni as-sudusi, yar ya tana da sudusi, takmilatan lisulusaini, wanda zai cika sulusi biyu, wa ma baqiya falil ukhti, abin da ya rage na yar uwa ce. To kaga a nan inda yanzu wani malami ne na Ahlus sunna, wani Dakta yayi ba daidai ba, sai ka ce masa qaddalalta, hakika ka bata, to da babu shakka da fitina ya afku. To kaga har yanzu ɗaliban ilimi suna buƙatar su fahimci addini. Yayin da aka ce ma wani sahabin manzo Allah Ibn Mas'ud ya faɗa wa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce masa qad dalalta, hakika ka bata akan hukuncin, ba haka hukuncin yake ba. To yau inda wani profeso zai zo ya cire barna wajen hukunci, sai ka fito ka ce masa wannan bata ne, ba haka ba ne, kaza ne, to duniya da ta cika ta yi a kanka. Dan me yasa zaka ga masa haka? Shi Dakta ne.
Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya fahimtar da ɗaliban ilimi. Wa ankara jama'a azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam ala Aisha, wato ainihin rada'ul kabir. Nana Aisha, da yawa daga cikin sabon manzo Allah sun mata inkari akan shayar da babban mutum. Walam ta'khudh wahidatan minhunna biqawliha fi dhalik, ba samu wani mutumi da ya ɗauki magananta ba cikin sahabbai a mafi kusa. Wa ankara zalika aidan Ibnu Mas'udin ala Ibn Mas'ud yayi inkari wa Ubay wa Abi Musa al-Ash'ari, wa qala, ce innamar rada'atu ma anbatatil lahm wad dam. Suke cewa rada'an da ake nufi ya hamurumun rada'ati ma yuhramu, wato ainihin minas sahari ko kuma minan nasab, cewa yana hanawa shayarwa abin da yake haramtawa na dangantaka ko na surkuntaka. Wannan fahimtar Nana Aisha tana ganin cewa idan mutum koda ya girma, mace ta shayar da shi wato ainihin ruwan nonon ta, shikenan yanzu ta ya zamo da a wajenta, babu yanda zai aure ta kuma ba zai aure 'ya'yanta ba. To amma wannan fahimtan Abdullahi bin Mas'ud yayi inkari akan wannan, ya ce innamar rada'atu ma anba'atatil lahm wad dam, ana nufin shayarwa shine shayarwan da ya bubbugo da nama sannan kuma ya samar da garkuwan jiki da jini ta hayayyafa. Faraja Abu Musa ila qaulihi, da yayi raddi wa Abu Musa akan wannan, Abu Musa ya dawo akan fahimtarsa da yake kai irin na Aisha. To kaga kenan ashe sahabban manzon Allah suna inkari wa juna, kuma sukan yi ba komai suke ittifaki akai ba. Sannan wa ankara Ibn Abbasin ala Aliyin, Ibn Abbas ya yi inkari wa Ali ibn Abi Talib annahu ahraqa al-murtaddin ba'da qatlihim, ya kona wanda suka yi ridda suke cewa shi Allah ne bayan ya kashe su. Wahtajja Ibn Mas'ud bi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, Ibn Mas'ud ya kafa dalili da faɗin manzon Allah, man baddala dinahu fadribu unuqahu, ya ce dukkanin wanda ya bar addininsa kusa da wuyansa. Fa balaga dhalika Aliyan fa ajabahu qawluhu, qala Abu Umar li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yaqul fadribu unuqahu thumma ahriquhu. Lokacin da wato ainihin Aliyu ya kashe murtaddin kuma ya ƙona su, Abdullahi ibn Abbas ya masa inkari, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ai man baddala dinahu fadribu unuqahu, duk wanda ya canja addininsa kusa da wuyansa. Fa balaga zalika Aliyan, Aliyu sai labarin ya kai masa, fa ajabahu qawluhu, da haka sai maganan ya burge shi. Qala Abu Umar, Abu Umar sai yake cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi bai ce lam yaqul fadribu unuqahu summa ahriquhu ba, ya ce magana Abdullahi ibn Mas'ud ra'ayinsa ne, manzo Allah bai ce idan kuka sare wuyansa ku kona shi ba, don haka babu dalilin da zai sa Ali ibn Abi Talib ya kona su. To ka gani wannan fahimtar Abdullahi ibn Abbas da fahimtarsa, Abdullahi ibn Mas'ud da fahimtarsa, Ali ibn Abi Talib da fahimtarsa, Abu Umar da fahimtarsa shi ma. Don haka kaga kenan ashe magabata na ƙwarai suna yin saɓani malam. Matsalar shine gaba mu muke sawa, da haka gaba ba daidai ba ne, ya kamata ɗaliban ilimi su fahimci wannan, ba daidai ba ne gaba, amma saɓani a shari'ar musulunci wannan babu matsala a kansa idan an yi. Wallahi malam akwai saɓani a nan sama da 1000 wanda idan muka ce za mu karanta saɓani kala kala na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo. Abdurrazzaq bin Abi bin Uyayna daga Isma'il bin Khalid kala ya ce qultu lish-Sha'bi, ya ce na faɗa wa Sha'abi nace masa inna Ibrahima qala fi ar-rajuli yakunu lahu ad-dayn ala ar-rajuli ila ajalin fayad'a lahu ba'dan wa yu'ajjilu lahu ba'dan innahu la ba'sa bihi wa karihahu al-hukm, fa qala ash-Sha'bi asaba al-hukm wa akhta Ibrahim. Wannan ma hukunci ne wanda Imamu Sha'abi yayi tare da Ibrahim, da ya zo ya faɗi hukuncin ya ce babu shakka Imamu Sha'abi ya dace da hukunci, amma Ibrahim ya yi kuskure akan hukuncinsa. Sa'id ibn Jubair an tambaye shi aka ce anna Sha'abi, Imamu Sha'abi ya kulu yana cewa al'umratu tatawwu, ya ce umra nafila ce, fa qala ya ce akhta ash-Sha'abi, ya ce Imamu Sha'abi yayi kuskure, inji Sa'id ibn Jubair. Ka gani yanzu inda wani malami zai faɗi magana Dakta ne, ka san abun kuskure ne a ilimi, sai ka ce masa kuskure ne wannan, sai a fito a makaca dan me yasa ka ce kuskure ne, shi Dakta ne, shi professor ne, shi assistant professor ne. To saboda haka ya gwada cewa kenan ashe mutane har yanzu ilimi bai ratsa cikin su ba. A lokacin da ilimi ya ratsa cikin al'umma, to babu shakka al'umman da su dinga fahimtar menene abin da ake kira da suna ilimin, kuma menene abin da ake takawa ababen ilimi. Allah ya fahimtar da mu. Yace wa zakara li Sa'id ibn Musayyib qawl Shuraih fil makatib fa qala akhta Shuraih.
An faɗa wa Sa'id ibn Musayyib akan wata mas'ala ta rubuta wa bawa a rubuta masa akan ya fanshi kansa. Imamu Shuraih sai ya kuskure, Sa'id ibn Musayyib atake ce yayi kuskure akan kaza. Da haka malamai dan sun yi saɓani ba abun mamaki ba ne malam. Kar ka daga hankalinka. Sabanin malamai ba abun mamaki ba ne. Gaban malamai shine aka hana. Allah ya datar da mu. Don haka malam zaka samu abubuwa da yawa cikin maganganun magabata na ƙwarai wanda suke yi, wannan ya faɗi fahimtansa, wali kulli wijhatun huwa muwalliha, kowa zaka samu da wato ainihin inda yake tafiya akai. Shi yasa Mataraf bin Shukhair ko bin Shakhir yana faɗa, ya ce annahu qala law kanat al ahwa'u kulluha wahida, ya ce da a ce maka sabanin da malamai suke yi, sabanin da malamai suke yi, ya ce da a ce maka dukkaninsu gaskiya ne akan gaskiya suke, babu mai son zuciya ko kuma babu wanda ya karkace akan fahimta. Laqala alqa'ilu la'alla alhaqa fihi falamma tasha'abat tafarraqat Arafa kullu zi aqlin anna alhaqa la yatafarraq. Yace lokacin da aka samu sabanin tsakaninsu, kowa ya faɗi maganganunsa, kowa ya kafa hujjansa, to sai Allah madaukakin sarki ya sa ita gaskiyan tana tsakiya. Duk mai hankali to zai fahimce ta, sai ya daura bayani akan ta. Da haka ikhtalafa fihi wa tadafa'a wajhu an-nazar walau kana sawabu fi wajhaini mutatafi'aini ma khata'a as-salafu ba'duhum ba'da. Magabata na ƙwarai sukan yi saɓani akan wani abu, sai wane ya ce wane kuskure yake yi, wane ma ya ce wane kuskure yake yi. To inda a ce dukkaninsu akan daidai yake, me dai kawo maganan wane kuskure yake yi? Amma bi ijtihadihim wa qada'uhum wa fatawahum, ana samu wannan akan ijtihadin su, akan fatawansu. Wan nazr ya'aba ay yakuna shay wa didduhu sawaban kulluhu wa laqad ahsana al-qa'il. Yace amma dole zaka samu akwai inda gaskiya take. Da haka wani mawaki yana cewa isbatu diddaini ma'an fi hali aqbahu ma ya'ti min al-mahali. Babu inda za a yi ka tabbatar da kishiyoyin abubuwa guda biyu. Don haka sabanin malamanmu ba laifi ba ne. Idan malamai sun yi saɓani, to abin da ya kamata shine ka zamo mai hankali. Ina fata an gane, ka zamo mai hankali. Da haka na sha faɗa, Ibn Abdulbarr ya kawo a nan a cikin At-Tamhid, yake ishara akan cewa lokacin da malamai suka yi saɓani to ba a shiga naka ido, saboda malami zai iya hawa yayi magana akan malami dan uwansa, ya faɗi gaskiyarsa, sannan kuma akwai wani abu a tsakaninsu, sai ya koma yayi magana ta hasada ko yayi koma yayi magana na kullace mutum a zuciya. To kai idan ka ɗauki wannan ala asasi maza, dole ne wannan zai sa mu gane gaba na cewa idan malami ya saba wa malami dan uwansa, fada da malaminka ba shine yake gwada ana fada da addini ba. Fada da malaminka malamin sunna ba shine yake gwada ana fada da sunna ba. Idan malamin sunna na fada da malamin sunna dan uwansa, to ka ɗauka fada suke a tsakaninsu. Mas'alar ilimin da ke tsakaninsu sai ka duba, mas'ala ce aqdiyya ko mas'ala ce far'iyya. Idan mas'ala ce ta aqida, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in masalan, ba a bautan kowa, ba a neman taimakon kowa sai wani neman taimakon Allah. Wancan malamin ya yarda da haka, wannan malamin ya yarda da haka, kawai suna da saɓani ne akan wani abu wanda ba na aqida ba. To ya kamata ka gane fadan da malamin ka yake da wancan ba fa fadan addini ba ne. Dan fadan da malamin ka, lokacin da malamin ka yake fada da wani, to baya gwada wannan wani ana fada da shi ne saboda addini. A'a, shi malamin ka na fada da shi ne ko dan wata masalih nashi, ko kuma dan ya saba masa, dan haka sai suka kasa daidaito. Da haka kai gundarin ilimin da ake saɓani a kanta, idan aka saba mata ita ce gaskiya, shine da aka yi saɓani da wancan. Amma saboda malamin ka na saɓani da malam wane, kai maka kama saɓani da wane wane, wannan ba daidai ba ne. Malamin ka na gaba da malam wane, kai maka kama gaba da malam wane, wannan ba daidai ba ne. Don haka dole ne ɗaliban ilimi su fahimci wannan. Ana saɓani ne a babin ilimi, akan abin da ya tabbata na ilimi a tabbatar da shi. Amma idan ya zama na malamai suna saɓani da gaba a tsakaninsu, kada malami ya ɗauko ka yana gaba da malam wane ya warraɗa ka a ciki, ka kama gaba da shi. Kada malami ya ɗauko ka yana fushi da malam wane, kai ma ya saka ka fara fushi da shi. Wannan ba addini ba ne. Don haka addini shine a ji tsoron Allah, a san cewa da a je a haɗu da Allah Maɗaukakin sarki akan dukkanin abin da mutum ya yi shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi akai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Don haka saɓanin malamai ba matsala ba ne. Magabata na ƙwarai sun yi saɓani.
Kaman na sha kawo maganganu akan ibn tsakanin abin da ya faru tsakanin Imamu Malik rahmatullahi ta'ala lahu da Ibn Ishaq. Yana magana akan Ibn Ishaq, yakan faɗa yana cewa wato yake cewa ilimin Imamu Malik bai wuce tafin hannu ba. Imamu Malik yake cewa ƙyale shi, dujal ne daga cikin dajajila. To kaga wannan ba za ka ɗauko shi ka saka a cikin matsala ce na addini ba, matsala ce da ta shafe su na tsakaninsu. Kuma kaga magabata na ƙwarai da yake ya kasance ɗalibansu masu ilimi ne, masu sanin ya kamata, sukan yi dubi a lokacin da aka yi saɓani da malamansu. Yaya ne malamin da yi saɓani da malaminsu, shin ya yi saɓani da shi ne saboda son zuciya, ko kuma a'a ya yi saɓani da shi ne kawai saboda ya saba masa? To saboda haka lalle ɗaliban ilimi ina ba da shawari, ya kamata a duba wannan gaba, gaba ce mai muhimmancin gaske. Kada gaba da wani malami, malami na gaba da ɗan uwansa, kai ma ka kama gaba da shi. Saboda haka mu kiyaye wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Na shi sha faɗa kuma bari ɗan maimaita mana kaɗan. Kamar saɓanin da aka samu a tsakanin Qatada, kowa ya san Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Sadusi, sun yi saɓani tsakaninsa da Yahya bin Abi Kathir. Qatada yana faɗa ya ce matakan ilmu fi sammakin, ya ce yaushe ilimi ya lalace koma wajen masu iyo. Abin nufi Yahya bin Kasir gidansu su kamun kifi suke yi. Shine Qatada bin Di'ama yake gaya masa maganan banza, yake ce masa yaushe ilimi ya lalace har masu kamun kifi suka samu kansu a ciki, duk da cewa ya san Yahya ibn Kasir babban malami ne. To Ibn Yahya da ransa ya ɓace sai yake cewa sai yake faɗa yake cewa kana ahli baituhu sammaki na shi, wato ainihin mutane sun riga sun san Yahya ibn Kasir, wato ainihin gidansu kamun kifi yake yi. Da haka yake gaya Qatada yake kaya masa wannan magana. To kaga wannan magana ce wacce take mai zafi. Kaga ba za ka ɗauko wannan magana ka kafa dalili da shi ba, sai ka zagi Yahya ibn Kasir ba. Kamar yadda ya tabbata Sa'id ibn wato ainihin Sa'id bin Jubair bin Dinar yana faɗa ce samitu Yahya ibn Kasir qala, ya ce na ji Yahya ibn Kasir yana faɗa la yazalu ahlul Basra bi sharrin, ya ce mutanen Basra ba su gushe da sharri ba, ma abqallahu fihim Qatada, batukar Allah ya bar Qatada a cikin su to suna cikin sharri. Kaga dukan su malamai ne. To saboda haka yanzu in kace da ka bi bayan Yahya ibn Kasir ka wurgar da Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Sadusi, kaga kai kuskure. Wannan matsalan su ne a tsakanin su. Wannan ya zagi geshe saboda gidansu kiwon kifi ake yi, wannan kuma ya ce ba za a gushe cikin sharri ba a garin matukan Qatada yana cikin mutane. To kaga dukkan malamai ne a nan batun ilimi suke yi, a'a saɓani ne na tsakaninsu kawai na bacin rai. To dole ne wato ainihin ɗaliban ilimi su dinga tantance matsalan da ya shafi malamai wanda suke ciki, wanda yake da alaka da addini, da kuma matsalan da bai da alaka da addini, matsala ce da ta shafi wato ainihin abin da ke tsakanin malamai din. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya daura mu akan daidai. Gaba na biyu shine wato ainihin batu akan raddi. Ar-raddu alal mukhalif. Menene hukuncin raddi akan al-mukhalif, wanda ya saba maka cikin Ahlus sunna, sunni ne kana au bid'i? Akwai abubuwan da ake bi. Raddi ba haramun ba ne kamar yadda mutane suke ɗauka. To amma duk wanda da ka masa raddi ana so ka dubi abubuwa kamar haka. A bari mu karanto su a taƙaice. Akwai maganganu da malamai suka yi akan wato ainihin raddi ɗin. So duk wanda za a masa raddi ana so a ɗan dubi wa'annan al'amura. Malamai sun tattara su akan abubuwa kaman guda bakwai. Abu na farko shine suka ce manhaju Ahlus sunnati wal jama'a tijahal bid'i. Abin da ya shafi Ahlus sunna kafin su yi raddi ma mutum sukan dubi wa'annan abubuwa. Yayin da mutum ya zamo dan bid'a da su fara masa raddi, da su yi dubi wa'annan abubuwa. Abu na farko, Alwasiyatu bittiba'i sunna was-sa'yi fi nashriha. Kafin nan sai sun ba da wasiya wa junansu wajen yin tsayuwa akan sunna da kuma yaɗa ta, wata haziri min albida'i wal muhdasat, za su yi gargaɗi akan bid'a da kuma kagaggun al'amura. Sannan kuma dole ne duk wani Ahlus sunna a zuciyarsa ya kiyaye wannan manhajin tijahal bida'i wajen fuskantar bid'a, shine izharu sunna. Dole ne ya bayyana shi Ahlus sunna ne, kada ya ce shi bayi da aqida, mu ƴan ko mu ƴan ba ruwanmu ne, ko ta ina muna nan. To dole ne a matsayinka na Ahlus sunna izharu sunna, dole ka fito da sunna ka bayyana ta a fili, waddifa'i anha, dole ka ba da kariya wa sunna iya iyawanka. Sannan ar-rahmatu bil khalqi, dole ya zamo kana sassautawa mutane a wani wajen, wani wajen ayi zafi, wani wajen ayi sassauci. Sannan wadda'awati ila ma yanfa'uhum min al-ittiba, ya zama kana kiran mutane zuwa ga abin da zai amfane su. Duk ran da ka zauna ya zama ilimi zaka ba su, ba surutu kawai da zagi da ka koya musu ba, ya zama sun koyi ilimi tattare da kai. Sannan wa tahzirihim mimma yadurruhum min al-ahdas wal ibtida, ka musu gargaɗi akan abin da zai cutar da su na fararrun abubuwa da bid'o'i. Sannan munazaratuhum wa tabyin al-haqqi lahum, ka dinga yin akwai muqabala in ta kama da kuma bayyana gaskiya. Akwai ta'alifil kutub wa ittikhazi jami'il wasa'il al-mashru'a, buga littafi, sannan kuma riko da duk wani hanya na isar da sako a internet ne, Facebook ne, WhatsApp ne, duk wani hanyar isar da sako na sunna. Ala fi raddi ala shubuhatil mubtadi'a, wanda zai kasance raddi ne akan shubuhohin yan bid'a, dole ne kai riko da wannan. Shi yasa sai ka ji wani yana cewa wai baku da sana'a ne, ko kullum baku da aiki sai hawa Facebook. Eh, muna da sana'a, amma sana'an bai hana mu mu hawa Facebook din mu isar da saƙon da mu isar ba, saboda wannan hanya ne na warware shubuhan masu shubuha. Abu na shida, at-tahzir mimma yuza wa yunshar fi mukhtalafi wasa'il al-i'lam min al-bid'a. Dole ne ka gargaɗi mutane akan bid'o'i da suke yawo a wasa'il al-i'lam, tun daga kan gidan rediyo, gidan TV, wato ainihin Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok da sauransu. Wal afkar dalla, da kuma tunani na bata, wal itiradi anha, da kuma tunkuɗe ta. Dole ne ka nusantar da mutane akan wani matsayin ka na malamin sunna. Wannan shine manhajin sunna wajen kawar da bid'a. Sannan kuma abu na ƙarshe na bakwai shine la yahkumuna ala ahadin bil ibtida, ba a yin hukunci ma wani a ce dan bid'a ne illa ba'da tasbit, dole sai mun tabbatar. To da wannan ne yake sa yasa nake son yi mana gyara. Kaga kenan ashe dole mu gyara. Ba a yin hukunci ma wani a ce dan bid'a ne sai an samu tasbit. Da haka waɗanda suke yawo suke rubuce-rubuce akan wato ainihin dan uwa Afakallah wai ya zamo dan bid'a, wannan ba daidai ba ne. Saboda mene? La yahkumuna Ahlus sunna la yahkumuna ala ahadin bil ibtida'i, ba sa yin hukunci ma mutum ma wani da cewa dan bid'a ne illa ba'da tasbiti, sai sun tabbatar da cewa ya zama dan bid'a. Da haka dan an ga Afakallah ya kai ziyara wa ɗaya daga cikin shehunai na ɗarikan Tijjaniya, ya je ya masa godiya, ba zai sa ya zamo ɗan bid'a ba sai ya tabbatar, sai ya yi wato ainihin tasbiti, ya yi tasrihi da harshensa tukunna. In ya ce ya bar tafiyar sunna ya koma tafiyar ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya, to a nan ne za ka masa hukunci da ɗan bid'a ne. Amma a yanzu haka kawai dan ka gan shi da wani Shehu ba shi halatta ka ce shi ɗan bid'a ne, dole sai ka samu tasbit. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna bit tasrih qat'iyyan a fili, ba wani maganan haɗin baki ko wani maganan ɓoye-ɓoye ko kuma munafunci. Don haka dole ne ba za ka yi hukunci ma mutum da cewa ɗan bid'a ba ne sai ka samu tasbiti. Don haka Afakallah duk da ya je ya yi gaisuwa wajen shehun ɗariƙa na Tijjaniya, bai yi tasrihi ya ce shi ya koma ɗan ɗariƙa ba, bai yi tasrihi ya ce ya bar tafiyan sunna ba, to ba ya halatta mu masa itilaki da cewa ɗan bid'a ne sai mun samu tasbit. Da haka Ahlus sunna mu kula, Ahlus sunna la yahkumuna bil ibtida illa ba'da at-tasbit wat tasrih. Ahlus sunna aqida su shine ba a yin hukunci mawani a ce ɗan bid'a ne sai an samu tabbaci, sai an samu kuma wato ainihin fayyaci a wajensa. Da haka sai dai mu ɗauka a matsayin yayi kuskure, sai mu masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa, kuma zamiya da ya samu Allah Maɗaukakin sarki ya mai da shi kan tafarki na ƙwarai. Wannan shine kawai addu'a mu gare shi, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
Mu je abin nan ɗinmu, ar-raddu alal mukhalif. Don haka sai mu iya wa bakinmu raddi. Wato idan aka ce raddi, sai kaga mutane wasu hankalinsu ya tashi. Raddi ba haramun ba ne, kuma raddi ba matsala ba ne. Inda raddi yake da matsala shine cin mutunci ya shiga. Idan cin mutunci ya shiga cikin raddi, to a nan ne shari'a take faɗa da raddi. Anan ne shari'a take mene? Take faɗa da raddi. Don haka shi yasa za mu karanta littafi na Ar-Raddu alal Mukhalif na Abu Zaid Abubakar, Zaid ibn Abubakar. Za mu karanta wannan littafi da yake magana akan Ar-Raddu alal Mukhalif min al-Islam, wato ainihin raddi akan wanda ya saba cikin ahlus sunna ko yan bid'a, wannan na cikin musulunci. To insha Allah ta'ala za mu ji bayanin wane ne wanda ake masa raddi. Amma kafin nan akwai ɗaya daga cikin malamai da ake kiransa da suna Mahmud Maulud, ya yi wani ba waƙa ko in ce ɗan zubi da ya yi akan raddi, yake cewa raddul ajilla'i alal ajilla min al-abini washuyukhi dalla. Yake cewa raddul ajilla'i, raddi na manya-manyan malamai akan manyan malamai yan uwansu, min al-abini washuyukhi dalla, wannan fa abu ne wanda yake a tsakanin shehunai sanannen abu ne kuma hujja ne a gare su. Ma'a qabuli kulli wahidin bihi lahu ala jawazihi talabi, ala jawazihi talabi. Yana faɗa yake cewa ma'a kulli wahidin, ma'a qabuli kulli wahidin, tattare da cewa kowane mutum ɗaya a cikin su wato ainihin yakan yi raddi wa ɗan uwansa, kuma sai a duba gaskiya a bakin wanda ya dace sai a karɓa. Yace radda ala Malikin Ibn al-Qasimi, Imamu Malik yayi raddi akan Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim ma ya masa raddi. Wa ibn al-Asim ala ibn Asimi, wa ibn Asim ala ibn Asimi, wato ainihin ibn Asimin yayi raddi akan Ibn al-Asimi. Don haka magabata na ƙwarai suna raddi wa junansu, raddi mai zafi ma, wanda mun karanta kun ji tsakanin Qatada da Yahya bin Kasir. Sai ce wa ibn Malikin ala ibn Maliki wa sallaman nuqadu kullu dhalika. Yace wannan duka malaman naqadi sun yi taslimil jadal akan wannan. Da haka babu laifi dan an yi raddi tsakanin malami da malami, suna raddi, kar ka zata faɗa ne, kar ka zata haya gaga ne, kar ka zata tashin hankali ne. A'a, malami zai iya raddi wa malami dan uwansa, amma cin mutunci tsakanin malamai wannan shine shari'a ta hana. Kuma tun magabata wasu sukan samu zallat su yi irin wannan. Sai ce kazarrahu kaza arrahuniyyu ala rusukhihi kar aksara raddu ala shuyukhihi. Yace Imam Ruhaniyyu tattare da tabbatuwansa akan ilimi yayi raddi wa da yawa daga cikin malamansa, wasu sun karantar da shi amma ya musu raddi. Don haka raddi ba abun mamaki ba ne. Yace wa zaka indi anna haqqal haqqu, ya ce lalle ya kamata ka sani gaskiyar gaskiya muqaddamun ala huquqil khalqi, ana gabatar da shi akan hakkin abin halitta. Don haka idan mutum yayi kuskure ko ahlus sunna ne, dole a masa raddi. Don haka babun mamaki ba ne dan wato ainihin Dr. Jalo Jalingo yayi raddi wa Dr. Sani Rijiyar Lemu, ba abun mamaki ba ne. Dr. Sani Rijiyar Lemu dan yayi raddi da Dr. Idris ba abun mamaki ba ne. Dr. Idris dan yayi raddi wa Dr. Sheikh Kabir Haruna Gombe ba abun mamaki ba ne. Dr. Sheikh Kabir Haruna Gombe dan yayi raddi wa Dr. Sa'idu Mai Kwano Gusau ba abun mamaki ba ne. Dr. Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau dan yayi raddi wa Dr. Isa Ali Pantami ba abun mamaki ba ne. Dr. Isa Ali Pantami dan yayi raddi wa wani ba abun mamaki ba ne. Malam, abun mamakin shine gaba a tsakaninsu, wannan shine abun mamaki. Haka ya kamata ku sani raddi abu ne mai kyau kuma yana faruwa tsakanin magabata. A kaɗan daga cikin dalilin da nan gaya muku shine raddin da ake a Najeriya, wannan ya raddi ma wancan, wannan ya raddi ma wannan, ba kawai a Najeriya ake yi ba. Yadda wasu wanda ba su waye ba a babin ilimi suke ɗauka wai wannan matsalan a Najeriya ce, ba a Najeriya ba ce kawai. Ka duba tsakanin Larabawa za ka gani suna raddi wa juna. Imamul Huwaini a kwanakin baya akwai wani kuskure da wani cikin wato ainihin yayi a cikin malaman Larabawa, a take yawa an masa rudud masu zafi, raddi ratata wanda ya samu akan maganan da ya yi. To saboda haka Raddi ba abun mamaki ba ne. A barin dan haska mana raddin da aka yi, ar-raddu ala tihamati Sheikh Mustafa Al-Adawi. Mustafa Al-Adawi babban malami ne cikin malamai. Na san duk wani ɗalibin ilimi inda yana bibiyan karatuttukan malaman duniya ya san waye Mustafa Al-Adawi. So Mustafa Al-Adawi yayi kuskure, ya faɗi magana akan Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, akan cewa Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab yayi kuskure akan wasu maganganu da ya akan aqida, ya samu zallat. To kuma shine kuskure fahimta. Don haka wannan abun fa bai jima ba, ina tsammanin a cikin shekara 3 da ya gabata aka yi ta musayan yawu, wanda Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan ya masa raddi, Sheikh wato ainihin Sheikh Badar ya masa raddi, Sheikh Abbad, mutane malaman duniya da yawa sun masa raddi, Sheikh Barrak da sauransu, dukkaninsu sun masa raddi akan wannan. Kuma shi ma ya fito ya zo ya raddi akan wani abun. Da haka malaman ahlus sunna wanda suke Saudiya suna raddi a tsakaninsu malam, ba abun mamaki ba ne wannan. Kuma barin haska maka ka gani, ka je ka yi gogulin.
هو عدم العذر بالجهل.
Yawa.
يشير إلى ذلك بل ويصرح به في عدد هذا الكتاب كتعليقه على حديث ذات أنواط، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط يا رسول الله.
Wannan Mustafa Al-Adawi ne ke magana. Na'am.
كتعليقه على حديث من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله، فهنا عدة مواطن يصرح فيها بعدم العذر بالجهل. بعدم العذر بالجهل. وهذا
Yake cewa yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya fassara wannan hadisai, yayi ishara a kansu, ya ce ba daidai ba ne, kuma ba za a yi masa uzuri da jahilci ba, kawai ya samu zallat da sauransu. Malamai suka tashi suka masa ca akan abin da ya karanta shine bai fahimta ba, ba wai Muhammad bin Abdul Wahhab ne ya kuskure ba. To kaga wannan akan Muhammad bin Abdul Wahhab kenan. Saboda haka kar ka ɗauka tosassun malamai su fito su zo su sa kanka a buhu su kulle akan cewa wai a Najeriya kawai ake wannan raddin. A'a, Mustafa Al-Adawi da ya faɗi wannan magana ba bashi ba.
فما يتعلق
Aka ji raddin malamai da suka masa.
يحصل ووجوه
Yawa, ga raddin Sheikh Muhammad bin Salih akan wannan magana.
لا نكفر من عبد الصنم الذي على عبد القادر والصنم الذي على قبر أحمد البدوي وأمثالهما لأجل جهلهم وعدم من ينبههم، فكيف نكفر من لم يشرك بالله إذا لم يهاجر إليه؟ صريح هذا ولا لا؟ الصنم الذي على عبد القادر والصنم الذي على قبر أحمد لأجل جهلهم، لا نكفرهم لأجل جهلهم وعدم من ينبههم، فكيف نكفر من لم يشرك بالله إذا لم يهاجر إليه؟ وشيخ الإسلام أيضا له كلام أبين من هذا وأكثر وأعظم.
Wannan ita'ar raddin Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin kenan wanda yi akan maganganu da suka dace da Mustafa al-Adawi. To bari mu ji raddin Sheikh Muhammad bin Salih al-Fawzan al-Fawzan, raddin da yayi.
يجد أحدا ومن يعيش مع الناس ومع العلماء ويسمع القرآن ويسمع السنة يقول أنا أعذر بالجهل، لا، أنت المفرط. أما ذاك اللي يعيش منقطع هذا ما فرط، ما وجد أحد، ما فرط لأنه ما وجد أحدا، يعذر بالجهل. فالجهل الذي لا يمكن زواله يعذر به، أما الجهل الذي يمكن زواله بالتعلم وسؤال العلماء فهذا لا يعذر به. تنبهوا لهذا، لأن فيه من الناس من أخذوا هذه المسألة صاروا يرددونها، يعذر بالجهل يعذر بالجهل على طول بالإطلاق، لا، لا بد من التفصيل.
Na'am.
ثم أيضا المسائل ما هي واحدة.
Akan batun kadiya na ana yin uzuri da jahali ga wanda suka samu kansu a cikin bautan wani Allah ba tare da ilimi ya kai musu ba, ya ce dole sai an yi tafsil, labudda bi tafsil. Amma ba za a ba ma mutum uzuri haka kawai ba idan ya kasance akwai intirasharul ulama, malamai kusur, tastati an tatasa'al wa tastati an tas'al fi qadiyatin ma summa yubayyin. Ka zo ka yi tambaya a maka bayani akan abin da ya shafi wannan, to ba za maka uzuri ba. Amma idan ya kasance babu malaman da za su maka bayani akan wannan, to a nan za a maka uzuri. Mustafa Al-Adawi ya ce la yu'zar aslan, Yace babu wani maganan uzuri. Malamai suka tashi suka masa ca, aka yi ta masa raddi, aka yi ta masa kaza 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 kaza. Wannan yana nan a cikin wajen malaman Larabawa.
المسائل ما هي واحد.
Raddin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan ne wannan. Bari mu tura gaba, malamai da yawa sun yi raddi akan wannan. Malamai da yawa sun yi raddi akan matsayin wannan.
فإذا كان في أصاغركم وقعت الفتنة.
Yawa. Wannan Sheikh Salih Ali Sheikh ne a lokacin.
فالناظر للكتاب بصفة عامة يرى أن الشيخ رحمة الله تعالى عليه لم يكن متفرغا لدراسة الحديث وعلله وأسباب ضعفه، ولم يولي هذا الباب كبير اجتهاد أو كبير اهتمام في هذا الصدد. فعلى ذلك هناك بعض الأحاديث الضعيفة التي في هذا الكتاب على القائل أن يحذرها. فقلنا الملاحظة هذه الملاحظة الأولى، الأحاديث الضعيفة التي اعترت هذا الكتاب. هناك أحاديث ضعيفة استدل بها أحيانا، كحديث دخل رجل النار في ذبابة ودخل الجنة رجل في ذبابة.
وأما الضعيف فإن انجبر بكثرة طرقه والشواهد فإنه يكون حسنا لغيره ويلحق بالحسن فيحتج به.
Na'am. Wannan raddi ne ma da malamai suka masa akan ta'an da yayi akan littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, akan akwai hadisai wanda suke shadidu da'afi, akwai hadisai da ifai a ciki. Sai suke cewa to ai akwai hadisan da ba shadidu da'afi ba ne, wanda shi yayi dubi zuwa ga turuq ɗinsu, ya kasance wato ainihin su hasanul li ghairihi ne ko kuma da'ifin ghairu munjabir ne, saboda haka ya kafa dalilai da su. Wannan babi ne na ilimi mai faɗi. To shine sai suke kafa dalili suka masa raddi akan wannan, bai kamata ya fito ya faɗi wannan maganan ba. Ya jama'a, raddi tsakanin malamai ba matsala bace. Inda matsalan take shine ta'anif, cin mutunci tsakanin malamai shine abin da shari'a ta hana, kuma gaba tsakanin malamai shari'a ta hana. Amma saɓani tsakanin malamai wannan babu mamaki, kuma ba abun mamaki ba ne dan an samu saɓani a tsakanin malamai, amma shari'a ta hana su su yi wato ainihin gaba a tsakaninsu. Mu je raddi. Za mu kafa dalili da littafin Bakar bin Zaid ne, wanda ya akan cewa ar-raddu alal mukhalif min al-islam kenan, raddi akan wanda ya saba maka shi mana cikin musulunci. Ar-raddu alal mukhalif, ar-raddu alal mukhalif manhajus salaf ne. Idan mutum yayi ba daidai ba, dole ne a yi masa raddi, ba maganan wani maganan haɗin baki a tafiyar sunna. To amma raddin ya danganta, ya danganta raddin da mutum zai yi. Akwai inda idan ka zo ka kaci mutuncin mutum, to wannan wani abu ne wanda yake na daban. Idan ka samu zamiya, to sai shari'a ta ɗauki gyaran da kai sai ta ajiye maka zamiyarka. Wannan kenan. Kafin mu shiga maganganu da shi Bakar yayi, Ibn Taymiyyah na cewa fa idh kana al-qawlu yukhalifu as-sunna aw ijma'an qadiman wajaba inkaruhu wifaqan. Yace idan ya zama na mutum malami ya fito ya faɗi wata magana wanda wannan magana ta saba wa sunna, ta saba wa ijma'in magabata na ƙwarai qadiman a baya, to wajaba inkaruhu, dole ne a yi masa inkari akan wannan. Wa in lam yakun kadhalik, idan ba haka ba, fa innahu yunkiru bi ma'ana bayani da'afihi. Idan ya zama na maganan da ya faɗa wata fahimta ce ba wacce ta saba wa magabata na ƙwarai ba, fahimtarsa ce kawai akan furu, to a nan ba fitowa ake a masa raddi a khalafa masa ba, a'a za a yi bayani ne akan raunin maganan da ya faɗa. To wannan abin shine nukatin da yawa daga cikin ɗaliban ilimi ba su gane ba. Menene yaushe ake yin inkari wa malami? Shine idan ya faɗi abin da ya saba wa magabata na baya, sai a yi masa inkari. Amma idan ya ɗauki bayani mai rauni, to wannan akan yi bayani ne akan da'ifancin bayanin da ya ɗauka mai rauni. Wa amma al'amalu fa iza kana ala khilafi sunnatin aw ijma'in wajaba inkaruhu. Idan ya zama na ko ta aiki wanda ya fito da ita ta saba wa sunna.